Idan ka duba tun lokacin da kafin a samu yancin Najeriya, ai matsala aka samu ta shugabanci har aka nemi yancin kai. Matsalar shugabanci ce tun ma lokacin mulkin Turawa.
Turawa kenan.
Turawa ma matsala ce tun ma kafin lokacin ma a yi amalgamation. Aba Women Riot, me ya causing ɗinsa? First riot da aka taɓa yi a Najeriya wanda ake ce masa Aba Women Riot, kafin ma a samu amalgamation.
Tun ma kai na duhu.
Tun ma kai na duhu, ai matsalar shugabanci ce. Still ba an yi wannan riot, Najeriya ta riga ta samu yanci.
Yanci.
Me ya kawo abin ɗinsa? Shi ma matsalar shugabanci ne. Lokacin da aka yi coup na farko, me wanda suka coup plotters me suka ce? Matsalar shugabanci suka kawo. Duk wani coup da aka yi na Na soja, me suke fara kawo?
Na soja.
Matsalar shugabanci suke kawowa. To saboda haka matsalar shugabanci dama abu ne waɗanda dama tana na tun kafin lokacin mulki, kamar da yake gama tana cancanjawa, sai dai a ce wani guri an ɗan su kamar wutar NEPA, a ce an yi haka yayi har wani lokaci ya ɗan yi abubuwa, haka abin yake.
Sai dai kila Haka ne. To da yake yanzu muna ƙoƙarin mu lalubo hanyoyin mafita ne domin mu kai gaci.
Haka abin.
Da za a ce ka ba shugabanni masu ci a yanzu, wanda suke lasan ƙwallon mangwara a yanzu, wanda suke jin daɗin mulkin a yanzu, ka ba shawara yadda za su yi wa irin abin nan da waiwaye, su waiwaya domin shugabancinsu da ƙarshen shugabancinsu a ce san barka, a ce gwanda da aka yi, har ana ɗaga musu, a riƙa ɗaga musu farar tuta. Wani shawara za ka ba su?
To an yi abin da ni yanzu a ra'ayina, shugabanni su irin matsalar suke faruwa a Najeriya, shugabanni ba za su iya canja ba, sai dai mutane su canja da kansu. Ba matsala ce ta matsalar matsalar shugabanci a Najeriya.
Amma yanzu tun da Dai akwai wasu wanda suke kan mulki a yau, ba sai an kai gobe ba. Ai su suna buƙatar a gaya musu, ai haƙƙi ne, kamar wannan gidan talabijin yana ƙoƙarin ya haska musu ne su san ina mafita. In sun ɗauka, alhamdulillah, kowa zai amfana, ai da ni da kai da kowa zai amfana. Idan sun ƙi kuma, kowa zai ɗanɗana
To ai har yanzu ina kan bakata, na fahimci tambayar ka, ina kan bakana. Yadda shugabancin suke, kamar yadda ake faɗa da Turanci, they have tasted the forbidden fruit. Sun riga sun ɗanɗana wannan abin, sun riga sun ji daɗin su.
Kana ganin
Sai dai jama'a su canja su. Amma ni yadda nake ganin matsalar Najeriya da ta riga ta lalace, shugabanni ba za su da kansu su ce a'a, mu mu gyara. Kamar ina fahimci tambaya kake nufi. To shugabanni, ni ban yadda ba akan cewa shugaba yanzu zai iya cewa kawai kai, ni bari in gyara.
Amma
Sai dai mutane su siyo kansu.